Nijar. Ina kira ga malumanmu na Ahlus Sunna, wani shafi, wani ƙofa yana ƙoƙarin buɗewa saboda kalmomin da ya fito tsakanin shugaban Nijar da shugabannin Najeriya na siyasa, wanda shugaban Nijar ya yi waɗansu zarge-zarge waɗanda shugabannin Najeriya suka ce ba haka yake ba. Amma kada wannan abin da ke faruwa tsakanin shugabanni na gwamnati waɗanda suna iya wucewa, amma zumunci da dangantaka na musulunci bai da boda, baya wucewa tsakanin waɗannan ƙasashe. Ina kira maluman sunna waɗanda su ne suka tashi a baya lokacin da ake neman a yi rigima, a sanya yaƙi tsakanin ƙasan, suka ce ba zai yiwu ba, suka nemi hanyar da za a yi sulhu. Ina fata kowa ya kame gabarin maganganu da yake yi wanda ke jefe-jefen juna. Malaman Najeriya na ƙoƙarin kare martabar ƙasarsu, malaman Nijar na ƙoƙarin kare martabar ƙasarsu. Muna ƙoƙari mu ajiye shafin dangantaka na musulunci da 'yan uwantaka na musulunci, a buɗe babin kare ƙasashe. Ina fata shugabannin maluma da maluma a ko'ina za su daina wa'annan cece kuce. Ina fa kira da ƙungiyoyinmu na Ahlus Sunna na wa'annan ƙasashe, don Allah, don girman Allah, a daina wa'annan cece kuce da jefe-jefen maganganu. Wannan lokaci ba lokaci ba ne na irin wannan magana. Mu zamanto mun so mu tunanin wani irin hanya za mu bi mu samar da sulhu mai ɗorewa tsakanin wayannan shugabanninmu na siyasa, ba wai kuma dangantaka da ta ɗaura shekara 100, iyaye da kakanai sun yi ƙoƙari an sanya wannan zumunci da wannan ƙauna, wani lokaci kuma 'yan siyasa su buɗe mana wani ƙofar da zai haifar mana da ƙiyayya tsakaninmu da juna. Ina fata maluma za su kame, za su ɗauki ainihin wato wannan shawara, kuma in Allah ya da ba bari muka yi ba, za mu samar da ƙofar da za a nema don sulhunta wa'annan shugabanni namu na siyasa. Amma dangantakarmu, 'yan uwantakar musulunci, 'yan uwantakar karantarwa na sunna ya fi mana koma wani irin 'yan uwantaka ce na siyasa. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon mu, ya ƙara sanya albarka. 'Yan uwa, mu riƙe wa junanmu kuma fata da zato na alkhairi. Mumini yayi wa mumini zaton alkhairi, mumini yayi zaton alheri tsakanin gamuwarsa da Ubangiji. Manzon Allah bai bar duniya.